Barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran Afirka. Za mu fara da Najeriya, inda shugaba Muhammadu Buhari ya tsawaita dokar hana fita a Abuja, Lagos da Ogun na tsawon makonni 2 a ƙoƙarin shawo kan yaduwar cutar coronavirus. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce dole ne ƙasashen Turai su yafe wa Afirka kaso mai yawa na bashi don taimaka mata yaƙi da coronavirus.
L'Afrique à lutter contre le virus plus efficacement, à les aider aussi sur le plan économique.
Bar mu leƙa Libya, inda sojojin da ke goyon bayan gwamnatin haɗin kai ke bikin karɓa iko da biranen ƙasar da ke gaɓar teku a yammacin Tripoli, yayin da suka yi galaba akan kwamanda Khalifa Haftar. Sai kuma ƙasar Gabon, inda aka fara shingayen 'yan sanda da yawa a babban birnin ƙasar Libreville a wani ɓangare na tilasta wa mutane zaman gida saboda cutar coronavirus. Daga ƙarshe, ministan harkokin yawon buɗe ido na Masar ya ce an ɗage buɗe babban gidan kayan tarihi na Giza da ke kudu maso yammacin babban birnin ƙasar Cairo saboda ɓarkewar cutar coronavirus.